Idan da ni ake gulman malamai idan ana neman taimako. Idan malamai na ji ana cewa a sa kan nan ba a taimaka, a yi kaza, a yi kaza, in ce wasu malaman nan da ni ake gulman. Da na shigo fagen da'awa, ni ba ban kai matsayin wa'annan malaman ba, ina so ku gane, ni barka almajirin almajirin, sai shigo fagen da'awa ya na gane, okay, wato dadumar da sa ke madusa, wato da'awa yadda take daduma kuɗi har ta fi sa wannan san daduma kuɗi. Harkar da'awa duk kalar da za ka yi, wallahi sai da kuɗi, sai da kuɗi. Bari in baku da magana ɗaya ga Adam Ashakana. Akwai wani fasto da ya musulunta a Adamawa, da muka zo muka yi wata muhadara da shi a masallaci, hankalin Kiristocin Arewa ya tashi ranar da muka yi wannan da Dauda. Sun san waye shi, sun san wani irin coci yake riƙe da shi, sun san waye shi. Sai suka rasa ya za su kare abin. Sai aka fito da tsohon hoton wata mata, wai Hajiya Binta ko wace ce, wai ma'aikaci NTA. Aka ɗauko labarin shekara wajen 20 da wani abu, sai aka dawo da shi wai sabo, wai ta zama Kirista, aka sa hotonta da wani mayafi dan a rufe wancan labarin. Ana fito na ce to wannan labarin mun fito da detail ɗinsa shekara 20 da wani abu. Wancan labarin faston ne tara masa da hankali. Abin da yasa ne wannan magana shike, fastocin nan da kuke gani da suke dawowa musulunci, mafi akasarin su kafin su dawo musulunci ana ɗaukar nauyin iyalan su wurin karatu. Gidajen da suke zama ci ba gidan haya ba ne, gidajen coci, mota hawa. Fasto Daudan nan da ya dawo musulunci ya shiga cikin matsaloli kala-kala, matar shi yayin duniya, wallahi kin dawa yin duniya ta kidawa musulunci. Kun san me riƙe ta? Ta ba da musuluncin gaskiya ne. Wallahi cocin ne suke bata bashin dawa buhu ɗaya, an ta sai ta kawo kuɗi kawai wannan buhu ɗaya, wannan shi ne buhun dawa. To bari ku ga alfarmar kuɗi a cikin inda suke taimakawa ko yaya suke a cikin harkar da'awa. Wallahi da na gaya ma wannan malamin, Malam Asar Sunna, wallahi ban taɓa ganin shi ba sai ranar. Wallahi ka ji ma ina nuna maka malami wai yana so ya sa kuɗin shi a cikin irin wannan hidimar. To in kai kuma kana gefe kana kallo. Wallahi wannan Malam Asar Sunna, wallahi ranar na fara ganin shi. Da na gaya mar matsalar da ake ciki, ba wai 20,000 ɗin ne matsala ba, ni ma zan iya ba da, amma matsalolin da gaya ma, wallahi abin da ya ba da mutum biyu ya ba na mutum biyu ya bayar 500,000 ko a shaka 250,000 50. Wannan fastan da ya sha 250,000, matar shi ta sha 50, sai ta koma mutum ta hakura da dama dawa ce ta riƙe ta. To wai ka ji malami ne fa, ina nuna muku cewa malami ne ke ƙoƙarin ya sa hannun shi a yi da shi a cikin da'awa. Malami kenan fa, ƙoƙari yake ya sa hannun shi shi ma a yi da shi a cikin da'awa. Wallahi na gaya maka, mutumin nan yana ganin a 250 da matar shi tana sha 50, ta hakura da ta, yanzu tana da jarin kanta 50,000. Ka ga magana abun nan din. To abubuwa da yawa, wasu abubuwan sai ana taimakawa suke yi wa, wallahi wallahi. Alhamdulillah na eh a wallahi ni ba mutum ba na so da muka tukuna. A na ba da misali ne yanzu, ko wannan masallacin da ake ronin ai da kuɗi ake yi. Ni fa lokacin da na shigo da malamai ke cewa ku taimaka mashi, ku taimaka mashi, irin na tsinko a guje a guje ne, akwai wani rami a gaba, malaman sun san da shi, ni ban gan shi ba. Nake ce kai, ka ji malaman nan ko sun ɗauka talaka ne da arziki na ba. Sai da na fara ganin abu da ce okay, malaman nan sun fi ni gaskiya, ashe sun hango ramin. Ni da malamai na cewa ku taimaka musu, ku taimaka musu, da ce a ni fa ina da rufin asiri, duk wannan abin zan iya. Wallahi da shigo daga cewa a ashe abin ba haka ba ne, malaman nan da suke faɗa shine gaskiya. To a wannan na faɗi malin shahid shine abubuwa dai na addini duk inda ake, to dole ne gaskiya ana sa gudunmuwa ake yin shi. Silifas wannan in ka ba da aka je aka sa aka yi amfani da shi wurin harkar da'awa, ba ƙaramin taimako ba ne. Eh, to kun ga lokacin sallah na ta kurewa ne, bari in bar wani abu. Alhamdulillah.